Tafiya zai fara tafiya, to za ga an nuna maka subscribe da jan rubutu, to sai ka danna wannan subscribe ɗin, za ga ya canja kala ya koma baki, shine alamar kai wannan subscribe ɗin. To idan ka danna subscribe ya canja, to sai ka danna, za ka ga ƙararrawa kuma sai ka sa all ƙararrawa, sai ka danna ta. Sannan sai ka koma kan bidiyon, za ga like, sai ka danna. Wannan zai taimaka maka wajen ganin bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Baka assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na haƙiƙatu tauhid, wanda wannan shine darasi na 43 a cikin wannan littafi mai albarka, ko na 44 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba a manta ba, karatun da ya gabata, har yanzu malam yana mana magana akan ɓangare na uku da ya ci a jimlace abin da yake muna so, hadafinmu shine a mai da mutane zuwa ga addinin musulunci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ba musuluncin da mutane suka san shi su a karan kansu ba. Ba za mu yi wani taku ba, wala ta huɗu huɗu watan lil Islami bi hasanatin daqiqatin illa bi hasanatin daqiqatin wa hikmatin baliga wa tabassurin shadidin. Yace ba za a yi wani taku ba a cikin addinin musulunci sai da kyawawa kyautata wasu abubuwa wanda suke masu kyau da kuma hikima wacce take ta kaiwa matuƙa wajen wannan aikata aikin alkhairi, wata basurin shadidin, da kuma basira, zamto mutane sun zamto suna cikin basira, an kai matuƙa wajen wannan al'amari. Wa fahamin amikin liman hajji salafi, da kuma fahimta wacce take mai zurfi ga tafarkin magabata. Litakuna khudwatuna ibtida'an muwafaqatan li hadha al-manhaj ar-rashid, domin ya kasance takun da za mu, abin da za mu aikata a farko ya dace da wannan tafarki wanda yake shiryayye na magabata. Summa la takhdu khudwatan jadidatan illa ba'da an turaji'u nataji'a khudwatikum as-sabiqa. Yace sannan kuma ba za ku yi wani taku a cikin addinin musulunci ba, wani taku wanda yake sabo, har sai kun mai da shi kun koma abin da yake sakamako wanda ya riga ya gabata, abin da sahabbai suka aikata da wanda suka biyo bayansu. Wa tadrusu thimaraha wa ma laha wa ma alaiha, sannan ku karanta abin da yake simar ɗinta, sakamako, amfani da zai samu muku wannan abin da kuka aikata, da abin da yake ga wannan abin na lada da za a samu, ko abin da yake na zunubi da za a samu akan wannan al'amari. To sai ma da ya ci gaba cewa wa ma aujahul qusur wa da'if fiha, sannan kuma menene fuska ta taƙaituwa da kuma rauni a cikin wannan al'amari. Wa ma hiya al-aqabatu wal awa'iq allati wajahatha, sannan kuma menene aqiba, aqabat, abubuwan da yake daga ƙarshe me zai biyo baya, sannan kuma menene a sakamakon wannan al'amari wanda ya fuskanci ko kuma wanda wannan abun ya fuskanta idan an samu wannan. Ya ce wa kaifa yumkinu at-taghallub ala hadhihi al-aqabat Fi dawil iltizami bi manhajis salafi ridwanullahi alaihi. Sannan kuma ta yaya zai kasance ko ta yaya zai yiwu a yi galaba a kan wannan abin da yake zai zo daga baya, musamman a cikin hasken lizimta bin tafarki wanda yake na magabata radiyallahu anhu. Sannan sai ce wa hadha kulluhu ahibbati min ajali alla nukarrira alqudwata allati qata'naha maratan ukra min ghairi fa'idati. Yace to wannan baki ɗayansa ya kuma soyana ya kasance ne saboda dalilin kada mu maimaita abin da ya riga ya gabata, shine abin da muka riga muka kawo kitsa ɗinsa muka yi bayani a kansa, a sake maimaita shi karo na biyu ba tare da wata fa'ida ba. Aw nukarrira al-khata'a taratan ukra, ko kuma mu sake maimaita kuskure abin da yake karo na gaba. Wa haza min wajhati nazri min aqdari at-tahaddiyat allati tuwajihu al-harakat al-islamiyya al-mu'asira, haythu inma lam tastafid ma'ana innaha lam tastafid ba'd al-istifadati al-kamila min akhda'i ba'd fasaliha huna wa huna, wa hadha la yahtaju bila shakkin ila an-nazarati shamila da dayyika. Saboda haka malam yake cewa a nan wannan shine nazari na daga cikin mafi hatsarin abin da yake a tahaddiyat, abubuwan da ake ƙetare iyaka da su. Saboda haka sai aka fuskanci menene motsawan musulunci, menene abin da musulunci yake aikata, ko kuma menene wanda za a aikata zai zamto ci gaba ga addinin musulunci, wanda yake a zamani al-mu'asira, yake tafiya da zamani, ta yanda idan ya zamto ba za a samu wata fa'ida ba wacce take fa'ida cikakkiya daga cikin kurakurai na wasu daga cikin mutane idan an isar da wannan. To saboda haka sai ya ce wannan yana buƙatuwa babu shakka zuwa nazari wanda yake ya ƙunshi abubuwa da yawa, an nazaratu shamila la dayyika, ba ƙuntataccen nazari ba, ya zamto an yi nazarin da zai zamto ya ƙunshi abubuwa da yawa. Domin dama mun sha faɗa a cikin karatu, malamai suna ba da ƙa'ida cewa idan aka samu wata ɓarna a cikin al'umma kuma ana so a gyara ta, to sai a duba a ga menene gyaran zai haifar. Idan an yi gyaran za a kau da wannan ɓarna gaba ɗaya, ko kuma a idan an yi gyaran wata ɓarnar zai haifar wacce tafi wannan. To sai aka ce a duba ko in an yi gyaran zai sassauta ɓarnar, ko in an yi gyaran ɓarna ce ga babba ga ƙarama, idan aka gyara za a daina babbar a koma aikata ƙaramar, kaga an samu riba kenan, an samu ci gaba. In babbar ɓarna ake yi, an ɗan yi gyara mutane sun rage sun koma ƙarama, kaga wannan yana da kyau a yi haka. Idan ɓarna ce ake aikatawa, idan an yi gyaran zai haifar da a daina ɓarna gaba ɗaya, kaga wannan shi ma abin da aka fi ma buƙata kenan. Amma idan ya zamto gyaran da za a yi zai haifar da illa babba da kuma ɓarna da tafi wannan, to kaga kamewar shi ya fi. To wannan shine na ƙarashin na uku. Rabi'an, malam yake cewa wa ataqidu anna hazal banda min banudi hazal manhaj al-amali al-muta'ammidu zikruhu fi mabhasil hakimiyya min ahammil banud ala wahiya. Yake cewa wannan ɓangare na huɗu shine fakara da ya kawo paragraphs kenan, paragraph na huɗu. To sai yake cewa wa atiqidu anna hadha banda min banud hadha manhaj al-amali. Yace wannan yanki, wannan ɓangare daga cikin wannan bangarori na tafarki da ake aikatawa, almuta'ammidu zikiruhu fi mabhasil hakimiyya min ahamil manud ala wahiya, wanda aka ambace shi ko wanda ya dogara ya kamata a ce an ambace shi a cikin bincike da yake na hukuntarwa.
Kuma ya ce wannan shine mafi mahimmancin abin da yake paragraph da za a kawo a wannan magana. Ya ce wannan kuwa shine al-bu'd an istikdami silahi wal anafi li taghyiril awda'i. Ya ce a nesanci amfani da makami da kuma tsanantawa wajen canza abin da yake barna, wajen canza abubuwan da suke barna. To a farko, a karan farko, kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka yi ba. Sai umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah. Bayan me an kirawo su zuwa ga addini, an ce fasda bima tu'mar wa arid anil mushrikin, ka zartar da abin da aka umarce ka, ka kau da kai daga mushrikai. Haka ya fita ya je hau dutsen Safa, ya tara mutanensa. Wannan lokaci mushrikai da sauran musulmai gaba ɗaya aka tara, ya ce wa sabaha, ku taru. Bayan sun zo ya ce sannan barkanku da asuba, wani saƙo ne na zo da shi daga Allah, ni mai gargaɗi ne a gare ku. Yanzu idan na ba ku labarin cewa taguwa za ta fito daga cikin wannan dutsen na Safa, za ku yarda? Suka ce ƙwarai kuwa, ba mu taɓa samun ka da ƙarya ba. Ya ce to ni mai gargaɗi ne a gabanku da Allah ya turo ni zuwa bautawa Allah da nesanta shirka da sauransu. Saboda haka to daga nan kuma bayan ya gama duk abin da zai shi ne aka samu wannan ba Allah ya masa maganganu Abi Lahab ya ce dama abin da ya sa abin da ka tara mu kenan, ya gaya masa magana mara daɗi. To kaga muhallin shahid, sai da ya kirawo su aka yi musu nasiha, aka ci gaba da addu'a wata sirriya ma kafin a zo addu'a wata jahariya, aka zo ana da'awa a sirrance a sirrance a ɓoye, har ya zamto daga baya an fito da ita fili. Daga ƙarshe sai aka samu wannan mai jihadi. To mala yake cewa a karan farko al-bu'd an istikdami silahi wal anafi li taghyir al-awda'i, a nisanci amfani da makami da kuma me abin da yake tsanantawa saboda kawo da abin da yake wata barna ko wasu barna da aka samu. To a nisanci amfani da makami ko tsanantawa, ya zamto ana kira da hikima, udu ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, haka ake so. Li'anna hadha tariqa aidan naw'un min al istijal allazi la ya'ti bi thamarati marjuwa. Yace domin wannan hanya da in aka bi amfani da makami ko tsanantawa, wannan hanya ce ita ma dai daga cikin nau'i na gaggautawa a cikin da'awa. An yi gaggawa, wanda kuma wannan gaggawa da aka yi la ya'ti bi samaratil marjuwa, ba zai zo da sakamako wanda ake fata ba, ake fatan samu, ba za a same shi ba. Wala yajdi bi shay'in, sannan kuma ba zai amfanar da komai ba. Ita wannan da'awar ba za ta samar da wani abu ba in dai an bi irin wancan tafarki. Ka duba Annabi Musa, za a sa ce masa aka yi da Harun, iza ba ila fir'auna, iza ba ila fir'auna innahu tagha fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Haka aka ce Annabi Musa da Harun, ku tafi wajen Fir'auna, ku gaya masa zance wanda yake mai taushi, la'allahu yatazakkaru aw yakhsha, ta iya yiwa ya wa'azantu ko ya ji tsoron Allah. Ba a ce ku je ku tsananta masa, ku gaya masa baƙaƙen maganganu da sauransu. A matsayinsa na shugaba da ake girmama shi, yana da mabiya, kewaye yake da mabiya, aka ce a je a girmama shi. Shi yasa dukkan wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin ɗabi'unsa yana karrama duk wani shugaban mutane, yana karrama duk wani wanda mutane suke karrama shi, to shi ma zai karrama shi, zai girmama shi. To haka ya kamata ka ɗauki wannan ɗabi'a. Duk wanda mutane suke ganin girmansa, suke girmama shi, suke mutunta su, su a wajensu babba ne. Idan ka fito ka zage shi ko ka ci mutuncinsa, to kai ma za su iya cin mutuncinka ko su zage ko kai waye, saboda baka girmama nasu ba. Idan kana so su girmama ka, girmama nasu. Kamar misali malami wanda yake malaminsu suna ganin shine jagoransu, suna ganin girmansa, to duk wanda ya zo ya zage shi ko ya ci mutuncinsa, kai ma ko waye kuma za su iya zagin ka, tunda suna ganin girmansa, baka girmama nasu ba, su ma ba za su girmama ka ba. To wannan ɗabi'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana girmama a dukkan wani mutum mai karamci, mai girma.
Da yake a cikin mutane. To shi yasa ita da'awa, malam yake magana a nan cewa a nisanci amfani da makami da kuma abin da yake tsanantawa domin kau da wani abin cuta. Dama ai matakan da'awa guda uku ne: wanda ya ga abin ƙi daga cikin ku ya kau da shi da hannu. Idan barna ce, hukuma za ta yi aiki ta kama masu barna a hana su. In na hukunci ne, a hukunta su. In na ɗauri ne, a ɗaure su, ko dai ɗaurin shekaru ko kuma ɗaurin rai da rai da za a ce an ɗauke su daga cikin al'umma. In aka dawo da su cikin al'umma, barazana ce, illa ce. Akwai wanda dama aka ce inna ma jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard. Mataki na ƙarshe, sakamakon wanda suke barna a cikin ƙasa, a cikin jiha, a cikin ƙasa gaba ɗaya ko a cikin al'umma, an yi qattalu shine a kakkashe su dukkan masu barna, aw yusallabu ko a je a gicciye su, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, ko kuma a yanke hannayensu da kafafuwansu da saɓani, a yanke hannun dama, a yanke kafar hagu, kaga ba damar barna ke. Aw yunfaw min al-ardi, ko a kore su daga ƙasar, ko ta hanyar kora zai ɗauki a kama su, a kai su kurkuku, a tsare su, a iya nan za su yi rayuwarsu ɗaurin rai da rai, domin aka sauko su za su ci gaba da ɓarnar tasu. In ba a kashe su ba, a tsare su. Awon yunfaw min al-ardi, a ɗauke su daga cikin ƙasa, domin kasancewa su cikin al'umma ɗin ai barazana ce, illa ce, kuma duk wata barna za a ci gaba da samunta. Wannan shine mataki. To sai malam yake cewa wannan al'amari ba zai kawo sakamako da ake fata ba in dai har an bi irin wannan tafarki. Wa hadha mulahizun jiddan li kulli shababi sahawa, as'alullah an yahfazakum. Wa hadhihi al-muhawala al-hadafu minha al-wusul ila al-ghayati bi aqsari dariqin, walakin hadha ghayru sahih. Yake cewa to saboda haka wannan shine mulahaza wacce take an kai matuƙa yin wajen mulahaza, ma'ana lura da kuma bincike da ƙarin bayani da za a yi maka. Ya ce ga kowanne matashi wanda suke, musamman matasan da suke sun kauce hanya. To saboda haka sai ya ce ina roƙon Allah maɗaukin sarki da ya kiyaye su wanda suke da'awa ɗin zuwa ga addinin musulunci. Sannan kuma wannan muhawala, ƙoƙari da ake yi kullum ake yi, hadafin shine a isa zuwa ga gaya. In aka ce gaya, ƙarshen abu kenan, matakin ƙarshe, a kai shi bi aksari, ma'ana bi aksari dariqin, da takaitacciyar hanya. Yace walakin haza gairu sahih, sai dai kuma wannan ba ingantacce ba ne a ce lokaci ɗaya zaka isa zuwa ga inda kake so ka cimma kaiwa. Dole sai an bi a hankali a hankali, daga mataki kaza zuwa mataki kaza zuwa mataki kaza. Kamar yadda in muka koma cikin hadisi na Annabi alaihi salatu wasalam, kaga Mu'az bin Jabal da ya tura shi zuwa Yaman dan yayi da'awa, sai ya ce idan ka je farkon abin da zaka kirawo su shine kaza, sannan in sun imani da kaza ka kirawo su zuwa kaza, sannan sun imani da kaza ka kirawo su zuwa kaza. To sai ya ce to amma kaiwa matuƙar abin da ake so a kai da takaitacciyar hanya, wannan ba ingantaccen al'amari ba ne. Bal inna aqibata hadha al'amr wa darari akbaru bi kathirin min kulli suratin ukhra. Wa atamani, ya ce law istafadna min at-tajaribi allati tamur bil umma. Yake cewa to saboda haka wannan aqiba, ƙarshen wannan al'amari da abin da yake cutarsa, ita ce mafi girma da yawa min kulli suratin ukra, daga dukkanin ɓangarori wanda suke na daban. Wa atamanni an law istafadna min at-tajaribi allati tamuru bil umma. Sannan ya ce sannan kuma ina fata da a ce za mu fa'idantu da at-tajarrub, experience wanda yake ya wuce ga al'umma. Shi kansa akan samu wannan, zai taimaka mutum abin da za ka yi ka samu experience da wanda suke daga wanda suke magabata, wanda ya riga ya gabace ka, za ka Za ka koyi wasu abubuwa, ka fa'idantu da wasu abubuwa domin ya taimaka ma. Na'am ayyuhal ahbab, nahnu nuridu inqilaban shamilan, walakin laysa inqilaban damawiyan sarwiyan, walakinahu inqilabun lil qulubi, inqilabun lil uquli, wa radduha kulliya ila islam. Yace to saboda haka ya ku masoya, a nan muna so a ce mun juyar da al'amari juyarwa ta gaba ɗaya. Abu ne wanda yake gashi a baibai ba daidai ba, ana so a juyar da shi juyarwa wacce ta ƙunshi ko'ina, ba a juyar da nan ɓangaren ba, ba a juyar da can ɓangaren ba, shamilan wanda ya ƙunshi ko'ina ake so a canja ɗin, a juyar da al'amari ya dawo daidai. Ya ce to amma a nan kuma ba juyarwa ce wacce take ta jini ba da za a zubar da jini ko a yi amfani da wanda yake na dukiya. Ma'ana abin da yake nufi amfani da dukiya shine kamar a farauci ko a kwaci dukiya waɗannan mutane. Sai dai ya ce juyawa ce ta zuciya, walakin inqilabul lil qulubi, sai dai juyawa ce ta zuciya, a gyara zuciyar, a wanke ta, a juyo da ita, a karkato da ita zuwa ga abin da yake daidai. To idan wannan zuciyar ta karkato ta dawo zuwa ga abin da ake buƙata, to lallai tabbas insha Allah za a samu natija mai kyau, sakamako mai kyau. Ya ci gaba da cewa inqilabul lil uquli, juyawa ce da za a juyo da hankulan mutane, wa raddaha kulliya ila islam, da dawo da su baki ɗaya zuwa ga addinin musulunci. In za a shiga abin a shiga gaba ɗaya. Ya walazina amanu dukulu fi silmi kafatan wala tattabi'u khutuwati shaytan. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku shiga cikin addini baki ɗaya. Ku shiga cikin addini baki ɗaya shine komai naka ya zamto akwai musulunci a ciki. Musulunci shine jagora a cikin duk abin da zaka aikata. Mu'amalarka ya zamto ka sa musulunci shine yake maka jagoranci. In kuma aka ce kuma mu'amala tana ta ƙunshi abubuwa da yawa, mu'amalar rayuwa, zamantakewa, kasuwanci, auratayya, wane ne. To wannan sai ya zamto ka shiga cikin addinin, ba wai addinin ka ya taƙaita ba ne kawai a iya masallaci. In aka kirawo sallah za ka zo kai sallah kawai a cikin masallaci, ba za ka yi sauran sha'airul islam da kuma mu'amalat ba, sauran mu'amaloli ba za ka aikata su ba. To kaga wannan ba haka ya kamata ba. Yana da kyau a shigar da komai cikin mu'amalolin mutane, wannan zai taimaka. To shi yasa yake cewa wannan shine juyawa a dawo da mutane zuwa ga addini baki ɗaya. Innahu al-inqilabu sahihu allazi hadasa fil madi wallazi sayahsilu fil mustaqbal bi mashi'atillahi ta'ala. Yace kuma wannan shine juyawa wacce take ingantacciya wanda ya riga ya faru a baya, kuma insha Allah shi zai faru a nan gaba da mashi'a Allah idan Allah ya so. Walakin ko walan yakuna zalikal inqilab illa bi amalin alani wadihin wuduhi shams fi wuduhin nahar duna khawfin aw iktifa. Yace to amma wannan canjin da ake so a yi ba zai kasance ba sai da aiki wanda yake ana bayyanawa alani, aikin da za a bayyana shi a fili, wanda yake a fili kamar yanda yake wudu shams, fitowar rana a fili kamar yadda ake ganin ta gashi nan, ba sai ka tambaya ba ina rana, ba sai ka ɗaga kanka ba, ba sai ka yi leƙe ba, ga al'amarin na a fili ko ba a tambaye ka. To haka ake so a fito da irin waɗannan abubuwa fili ba tare da jin tsoro ba, sannan kuma ba tare da ɓoye wani al'amari ba. Shine a ce an ɓoye wani abu ba tare da an bayyana shi ba. Na'am, ya ce in sharar, ma'ana in shiru da'awatiku alanan wad'un nasa ila al-islami jaharan. Malam ya kira yake cewa ku yaɗa abin da yake da'awarku a bayyane, sannan kuma ku kirawo mutane zuwa ga addinin musulunci a bayyane.
Wa hawwalil quluba, ku juyar da zukatan mutane daga munanan ɗabi'u su dawo zuwa ga kyawawan ɗabi'u. Sannan sai yake cewa wa qalabuha minal jahiliyyati ila islam. Sannan ku juyar da wannan zuciyoyin nasu daga abubuwa wanda suke na jahiliya zuwa ga musulunci. Kaga lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, ya samu sahabbai suna aikata wasu ɗabi'u, wasu abubuwa wanda suke a jahiliya ne, abubuwan da jahiliya ne karantar da su, ko kuma a jahiliya suke aikata waɗannan abubuwa, yaƙe-yaƙe, kashe juna, da binne 'ya'ya mata, da shan giya, da zina, da sauransu. Da ya zo sai aka canja musu wannan ɗabi'un, aka ce kaza da kaza da kaza bai dace ba, kaza da kaza da kaza kuskure ne a ɗabi'a ɗan adam ma, ba ma wai ga addini ba, a mutuncin ɗan adam irin waɗannan abubuwa bai kamata ya yi su ba. Ko da a sauran addinan ma wanda suke ba na musulunci ɗin ba, suna haramta irin waɗannan abubuwa, kamar misali zina da sauransu. Kaga su a sau aibi ne ga dukkanin addinai gaba ɗaya. To wannan shine yake cewa a juyar da waɗannan mutane daga aikata jahiliya ilal islam zuwa ga musulunci. Wa zalika bisilahin minal khulqil azf. Yace to amma hakan yana kasancewa ne da makami wanda yake na ɗabi'u ma, shine bi khulqin azf, da ɗabi'u wanda suke masu tsafta, masu kyau. Yau da kullum kana kyautata mu'amala, kana kyautata mu'amala ga mutane, wannan zai sa su kwaikwayi wannan ɗabi'un, sannan kuma za su gazgata ka, su girmama ka. Da abin da ka zo musu da shi za su karɓa, tun da ka fara kai a karan kanka kafin kai kirawo su zuwa ga wannan ɗin. Kamar yadda manzo Allah yi sallallahu alaihi wasallam suna kiransa da al'aminu tun a baya baya ma kenan, kafin ma sun san shi da amana da kamewa da sauransu, har bayan an turo shi a matsayin annabi, dama ɗabi'unsa ne tun kan ma a turo shi kafin annabi. Saboda haka sai ya zamto, sai yake cewa ya zamto an canja wannan jahiliya ɗin, munanan ɗabi'un, da makami wanda yake na kyawawan ɗabi'u. Washama'ilil karima, da kuma ɗabi'u wanda suke na karamci. Wasifati tayyiba, da kuma sifofi wanda suke masu tsarki, masu tsafta da mutum zai aikata, sifofinsa ya zamto akwai tsarki da tsafta a ciki. Wasuluki sadiki, da kuma tafarki wanda yake na gaskiya, abinda mutum yake bi, tafarkin da yake bi da gaskiya yake yinsa, bil haqqi, ba hanyar ƙarya ba. Wal hikmatul baliga, da kuma hikima wacce take da za a kai matuƙa wajen a yi hikima wajen wannan da'awa ɗin. Sannan sai yake cewa wal mau'izatil hasana, da kuma wa'azi wanda yake mai kyau, a yi wa'azi mai kyau wajen kiran mutane zuwa ga da'awa. Wa ba'da kulli zalika la tata'ajjalu an nata'ij wal masair. Yace to bayan wannan kuma baki ɗaya kada ku yi gaggawa zuwa ga samun abin da yake an nata'ij wal masair, samun abin da yake sakamako da kuma ƙarshen abin da abin zai haifar. To kada a yi gaggawa a ce ana so a samu sakamako da wuri a wannan da'awa ɗin. Faman ta'ajjala shay'an qabla awanihi uqiba bi hurmanihi. Yace dukkan wanda ya gaggawa akan lokacin wani abu ya zo abin kafin lokacin zuwansa, to za a yi masa hukuba da haramta masa abin baki ɗaya. Duk wanda zai zamto yana gaggawa a cikin al'amarinsa, ya ce dandana yake so abu ya samu kaza, ko dandana yake so ya canja kaza, to za a haramta masa samun wannan abun kwata-kwata. Wallahu jalla wa ala la yu'ajjil bi ajalati ahadin. Yace domin shi Allah maɗaukin sarki baya gaggawa saboda gaggawa ɗaya daga cikin mutane. Dan kayi gaggawa, Allah ba ruwansa da wannan gaggawar taka. Saboda haka sai yake cewa walaysa ahadun aghyara ala dinihi wa awliyaihi min Allah jalla wa ala. Babu wani ɗaya daga cikin mutane da yake da tsananin kishi ko ya fi Allah kishi da akan addininsa da masoyansa fiye da Allah maɗaukin sarki. Ba wanda ya kai Allah kishi, kishin addininsa da kishin masoyansa Fiye da shi Allah ɗin. Duk yadda kake kishi ga addininka, kake jin cewa kana so ka canja wasu ɗabi'u marasa kyau, mutane su koma zuwa ga aikata addinin musulunci da karkatuwa zuwa ga ɗabi'u masu kyau, to baka kai Allah kishin wannan ba akan wannan addinin nasa da kuma kishin da yake akan masoyansa. To saboda haka sai yake cewa fal nabzur bazaran sahihan muwafiqan lil kitabi was sunna bi fahmi salafil ummati. Yace to saboda haka mu zo mu baza abin da yake ƙoƙarin mu bazawa wacce take ingantacciya, wanda ya dace da littafin Allah da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma bi fahmi salafil ummati, da fahimtar magabatan al'umma, su ne sahabbai. A fahimci wannan al'amarin fahimta wacce take mai kyau ƙarƙashin fahimtar wannan sahabbai. Walinatruka mu, to sai mu bar kuma sakamako zuwa ga Allah maɗaukin sarki, domin shi ne wanda ya mallaki al'amari baki ɗayansa. Duk wani al'amari Allah shi ne mai mallakarsa. Duk yanda ka kai ga ka canja wannan, ba za ka iya canja shi ba. Annabawa, an samu annabawa wanda na jikinsu ba musulmai ba ne, kuma sun yi iya ƙoƙari su shigar da su zuwa ga musulunci. Akwai Abu Talib, Abu Jahal, duka ga 'yan uwan manzon Allah ne suna da dangantaka da su ta jini. Duk wanda zai kai ga kwaɗayin su shiga musulunci bai kai manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya rasu Abu Talib da sauran, aka zo aka ce to da Nana Fatima suka mutu a wannan shekara. Saboda haka manzo Allah ya shiga damuwa da baƙin ciki a wannan lokaci. Allah ya saukar da innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man sha. Hakika ya ma'aikin Allah, abin da ake kwantar maka da hankali shine kai fa baka iya shiryar da wanda ka so, sai dai Allah ne yake shiryar da wanda ya so. Kimsa wannan shiryar ta shiga cikin zuciya, mutum ya karɓi shiryar, yayi imani ɗin. Duk yadda ka kai ga kwaɗayi, idan Allah bai so ba, ba zai yi ba. Ma'ana gyara, sannan kuma gyara ɗabi'an mutum da yake kan wasu ɗabi'u, kamar miyagun ɗabi'u mutum yake aikatawa, abubuwan da bai kamata ba. Kana kishi, kana jin zafi, to baka isa ka canja masa wannan al'amari ba, ba tare da ikon Allah ba. Sai dai ka iya bakin ƙoƙarinka da duk iya wani wata hanya da za ka bi ka sallama wa al'amarin, ma'ana ka sallama al'amarin zuwa ga Allah maɗaukin sarki. Sakamako kuma yana ga Allah, shi zai kawo wannan sakamako ɗin an nata'ij. Sai mu bar wannan nata'ij ɗin zuwa ga Allah maɗaukin sarki, domin shi ne ya mallaki dukkanin komai, shi Allah subhanahu wataala. Sannan Annabi Nuh alaihi salam, ana shan ba da tarihinsa, ɗansa Kan'an, wanda shi ma kaga ga mahaifinsa musulmi kuma annabi ma daga cikin annabawan Allah, ba irin da'awar da bai yi ba. Dukkan wanda zai so wani mutum, dukkan wanda zai so wa wani mutum alkhairi, ya je yana masa kwaɗayin samun alkhairi, bai kai mahaifinsa ko mahaifiyarsa. Duk yanda ka kai ga nuna ƙauna ga mutum, bai kai wanda suka haife shi ba. To kaga a lokacin duk yanda zai yi ya ga ya ɗora ɗansa akan tafarki mai kyau, ya yi, to amma kuma bai karɓi wannan ba. Allah bai ƙaddara ba daga cikin wanda za su shiryin. To kaga sai aka sallama al'amari zuwa ga Allah maɗaukin sarki. Da tsufa ne ya zo ya shiga, Allah ya shigar da shi cikin wannan ruwa wanda aka halakar da sauran kafirai tare da shi. Ya kira shi, ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. Qala la asma al-yawma min amri illa illa man rahim. Da ƙarshe aka ce wahala bainahum al-mawju fa kana min al-mughraqin. Yace ka zo ka hau tare da mu wannan jirgin na tsira, ya kai ɗana, kada kasance daga cikin wanda za su dilmiye a cikin wannan ruwan tufana da zai sauka. Yace ya kai mahaifina, ƙyale ni, ga wani dutse can dogo, zan je in hau, zai kare ni daga wannan ruwa, duk tsananin ruwan da zai taso. Yace ai ba wanda zai kuɓuta, ba wanda za a kare a wannan rana sai kariya daga Allah. Shine la asmal yawma min amrillahi illa man rahim. Babu kuɓuta, babu kariya daga al'amarin Allah, ba wanda zai kuɓuta Sai wanda Allah ya ji kansa, kuma jin kan shine shigo cikin jirgi mu tafi tare da kai. Yaki su, saboda haka sai kumfa ta wannan ruwa ta kogi ta shiga tsakaninsa da ɗansa, shikenan aka halakar da shi, ya shiga cikin wanda suka dilmiya, ya rasa ɗansa. Lutu alaihi salam, matarsa ta kasance mai wacce ba ta Garba. Wannan ɗabi'a ta su muna nan ɗabi'u na annabi, mutanen annabi Lutu, ita take ba su gudunmawa ma, take taimaka musu wajen gane cewa annabi Lutu ya yi baƙi, domin su zo su gabatar da wannan munanan ɗabi'u nasu, ko ta hanyar kamar da aka bayar a tarihi, ko ta kunna wuta, ko a aika a siya wani abu a gida da sauransu. To za ta ba su labarin cewa an yi baƙi. Daga ƙarshe ita ma bayan an ce fa anna aliya safilaha wa amtarna alaihim hijaratan min sijil mandud, aka ɗaga wannan ƙasar gaba ɗaya ƙasanta, aka juyar da saman ya dawo ƙasa, ƙasa ya koma sama, sannan aka dinga musu ruwan duwatsu, kuma ita ma ta shiga ciki. Kaga mata annabi ce, to amma saboda bata yi imani ba. Misali na ƙarshe shine nagarta takan iya amfanar da mutum ko da ya fito ba daga cikin gidan nagarta ɗin ba. Asiya matar Fir'aun, kaga shi kafiri ne, yana da awar ma Allanta, ma'ana shi Allah ne, ya ce ana rabbukumul a'ala, ni ne Ubangiji wanda yake mafi ɗaukaka, in akwai allolin ma to ni ne samansu. Ba irin abin da bai faɗa ba na ɗagawa da ƙetare iyaka da sauransu. Matarsa kuma musulma ce. In ka koma tarihin ka karanta za ga da ƙarshe ma da ta bayyana wannan ya azabtar da ita, ya ɗaure ta, ya abin nan ɗinta saboda wannan musulunci ya yi ta dawo ta bar addini, ta dawo wajen bauta masa, tunda ya ce shine ubangijinsu, to a dawo a bauta masa, ba ce wannan ba. Aka ce kuma tana daga cikin waɗanda suke mata wanda suke na aljanna. To wanda shine mala yake cewa yana daga cikin al'amari, wala ta ta'ajjalu hidayatan nas, kada ku yi gaggawa wajen shiryar da mutane, abu a hankali. Wala ta ta'ajjalu halak, mana wala ta ta'ajjalu halakillahi lil mukazzibin, kada ku yi gaggawa akan halakar wadda Allah zai ga wanda suke makaryata. Ka ce to na yi na yi na yi ƙoƙari, ya Allah kai kaza, na yi na yi ƙoƙari, waɗannan mutane ba za su shiryu ba, Allah kai abin da ka ga dama a kansu, to kada a yi wannan. Wata qulu ya rab da aunan nasa kasiran falam yastajib illa alqalil. Mutum ya gajiya, kullun yana da'awa, kullun yana da'awa, ba a ji. To saboda haka sai ya ce ya Ubangiji na mun kira mutane, mun kira mutane da yawa, amma ba sa amsawa sai kaɗan. Wala taqulu ya rab laqad sabarna kasiran falam ta'khudhu zalimin. Ko kuma ka ce ya Ubangiji mun yi haƙuri, mun yi haƙuri da yawa, amma baka kama azzalimai ba, baka kama su kai musu hukunci ba. Haza laisa min sha'anina abada. Mala ya ce wannan baya daga cikin sha'aninmu har abada, kwata kwata baya daga cikin abin da yake na da'awa. Inna ma huwa lillahi azza wa jalla wa yanbaghi ta'adduban ma'allahi. Yace wannan al'amari kadai yana zuwa ga Allah, yana ga Allah ne, kuma ya kamata a yi ladabi tare da Allah subhanahu wa ta'ala. An yatruka al'amra kullahu lillahi, ya bar dukkanin al'amari zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yaf'alu ma yasha'u, Allah yana aikata abin da ya so. Duk yanda ka kai ga da'awa ga mutane, ka duba annabawa, manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi cewa a ranar alkiyama, a cikin kitabut tauhid an kawo hadisi, manzo Allah yake cewa al'ummatai a ranar alkiyama za su zo, kowane annabi zai tashi zai zo da mutanen da suke bayansa. Manzo Allah yana tsaye sai ya ga wasu mutane, gungun mutane sun to masu yawa, sai ya ce ina tunanin waɗannan su ne al'ummata. Sai ya ce a'a, wannan Annabi Musa ne da mutanensa. Sai ya ce to a wannan rana za ga wani annabin ya zo da mutum biyu, wani mutum ɗaya a bayansa, wani ma babu, haka za su zo. To saboda haka, saboda me, sun yi da'awa, sun yi da'awa, sun yi da'awa, amma kuma ba a karɓa ba. Ba a gajiya. Ma ala rasuli illa al-balagul mubin, kamar yadda aka ga manzo Allah, ba abin da yake kan annabi sai isar da sako wanda yake mabayyani. Isarwa ita ce taka, ko a karɓa ko a ƙi karɓa. Saƙon ya je, shikenan ka fita a matsayinka na mai ilimi, Wanda kake karantarwa, ka isar da saƙon Allah ga al'umma. In dai ka isar, ka fita a wajen Allah, ko sun karɓa ko ba su karɓa ba. To shine maganar da yake a nan, a bar al'amari ga Allah baki ɗayansa, yana aikata abin da ya so. Ma'ana la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Shi Allah ba a tambayarsa akan abin da ya aikata, su bayi su ake tambaya. Ba za a tambayi Allah a ce akan cewa me yasa ya aikata kaza ba, me yasa ya aikata kaza. Bayi su ne ababen tambaya, su ne waɗanda za a tambaya. Gaba ta ƙarshe, mala yake cewa wala taqulu ad-da'awat illa bi misli hadhihi al-qulub, ko kuma wala taqumu ad-da'awat illa bi misli hadhihi al-qulub al-mutajarrida allati tattajihu ila Allah ta'ala, la turidu a duniya wala jahan, innama turidu wajhahu wa tatamanna ridahu. Yace saboda haka ita da'awa ba ta kasancewa, ba ta tsayuwa da irin waɗannan zukata, sai da irin, ma'ana sai da irin waɗannan zukata wanda suke mujarrada, ba komai a cikin wannan zuciyar. Zuciyar kawai an fuskanci Allah ne, fuskanta zuwa ga Allah, ba sa nufin duniya, sannan kuma ba sa nufin wani matsayi. La nuridu minkum jaza'an wala shukura. Duk abin da za ku ba kwa nufin ku samu wani a jaza'an, sakamako a duniya, ko kuma godiya. To shine ya ce to da'awa fa ba za ta tsayu ba da irin, sai dai da irin wannan zuciyoyi wanda suke ba komai a cikinsu, manufarsu shine fuskanta zuwa ga Allah, ba sa nufin duniya, sannan kuma ba sa nufin samun wani matsayi. Inna ma turidu wajhahu wa tamanna wa tatamanna ridahu. Kadai wannan zukatan suna fatan samun yarda Allah ne a ƙarshe. Saboda Allah ya ce kul hazihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushriki. Kace wannan shine tafarki nake kira zuwa ga Allah ala basira, akan basira. Kaga sai ya ce ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani, ni da wanda suka bi ni ko wanda ya bi ni, wa subhanallahi wa ma ana minal mushriki. Tsarki ya tabbata ga Allah, ni ban kasance daga cikin mushrikai ba. Da ƙarshe sai yake cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muslimin. Haƙiƙa waɗanda suka yi ƙoƙari a cikin tafarkinmu, wallahi za mu shiryar da su zuwa ga tafarkin namu, kuma haƙiƙa Allah yana tare da masu kyautatawa. To wannan shine ƙarshen gaba ta huɗu a wannan ɓangare da malam ya kawo. Za mu ci gaba da gaba ta biyar insha Allah a lokaci na gaba. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada baki ɗaya. Wanda muka kuskure, Allah ka yafe mana baki ɗaya, ka kawo mana alkhairi baki ɗaya. Sannan kuma waɗanda suka mutu daga cikin dukkanin al'umman musulmai, Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama, ka sa aljanna ce makomarsu. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka sauƙaƙa musu. Sannan kuma ƙuncin rayuwa da tsadar rayuwa da fitintunin zamani da abubuwa na ƙunci da muke ciki, Allah ka mana sauƙi, Allah ka mana ɗauki. Sannan kuma shugabanni, Allah ka zaɓa mana nagari wanda suke masu imani, masu tausayi, wanda za su zamto mana alkhairi a rayuwarmu baki ɗaya da kuma addinin mu. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.